إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da saduwa a yau 8 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 miladiya a hijiriya, shi kuma daidai da 30 ga watan uku a shekara ta 2023 miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in sah. Muna cikin tafsirinmu na suratu Ali Imran a wannan masallaci na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Jiya mun kwana kan ayata 120 daidai, za mu tashi kuma kan ayata 121 insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ba mu labari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a yayin da aka zo yaƙi na Uhudu, yayin da Allah ta'ala ke so jarabci muminai, gane su wane ne a tsaye akan gaskiya, su wane ne kuma suke da komawa baya a cikin lamarinsu. Allah subhanahu wata'ala yana jarabtar kowa da abin da yake so jarabce shi da shi. Dan ka ce kai mai imani baya nufin Allah ta'ala ba zai jarabce ka ba. Rayuwar musulmi gaba ɗaya jarabawa ce. Allah na jarabtar ka da abin da kake ganin cewa ka fi ƙarfinsa. Allah na jarabta kuma da abin da kake gani ya fi ƙarfinka sai da kuma bai fi ƙarfinka ba. Kana iya cika baki a zo kuma a gwada ka a gaba haka kyau. To dukkan wannan yana cikin rayuwar musulmi. Allah subhanahu wata'ala na jarabta ka. Sannan jarabawar Allah ba tana nufin ƙiyayyar Allah ba ne gare ka. Idan Allah ta'ala jarabce ka da wani abu, Akwai alamar ƙauna da soyayya da Allah yake mabawa, shi yasa zai iya jarabtarsa. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddul bala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Mafi girman jarabawa da bala'i da Allah subhanahu wataala ke mabayi su ne annabawa yake fara jarabta, thumma al-amsal fal amsal, sa'an wanda suke da imani bayan waɗannan imanin waɗancan, haka Allah ke jarabtarka. Allah ko baya kyala bawa ya tsaya haka nan ya ce shi babu wata jarabawa, a'a, sai ababe sun zo mai da yawa, kamar da za mu zo a wata aya nan gaba da Allah ta'ala ke cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Da haka rayuwar musulmi gaba ɗaya tana cikin jarabawa. Mutanen garin Madina sahabbai ne wanda suka yi imani da Allah subhanahu wata'ala, kuma suka ba ma mutanen muhajiruna masauki saboda yadda da addini yasa suka bar abin da su suke buƙata na rayuwarsu, suka fifita ƴan uwansu na musulunci, ƴan uwansu na imani. Allah ya girmama lamarinsu, ya ambace su a Qur'ani. Allah subhanahu wata'ala ce musu kuna fifita buƙatar wasu akan buƙatar ku. Wannan imani ne da kuma yarda da Allah subhanahu wata'ala. To duk da wannan abubuwa da suka faru, kana iya samun ɗan adam ya zama tara yake bai cika goma ba, kana iya samun ɗan adam ya samu akwai mai ziga shi akan aikin addini, kana iya samun ɗan adam ya saba ma Allah. Wannan yana nuna maka cewa shi ba annabi ba ne ko ba mala'ika ba ne. Duk wanda zaka same shi da sabo, to yana nuna maka shi ɗan adam ne, ba mala'ika ba ne, ba kuma annabi ba ne ma'asumi. An fahimta? Da haka zaka ga wannan a cikin rayuwar musulmai da gwagwarmaya da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da sahabbansa, da waɗanda ya sha da munafukai, da waɗanda ya samu cutarwa daga kafirai, suka zo su gaya mai bakar magana, su gaya mai wancan, su mai wannan. Amma duk da wannan Allah subhanahu wataala bai tozarta da lamarin annabinsa ba, Allah ya shiga lamarin annabinsa. Sai Allah ta'ala ce wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Yayin da kai sammako, kai fitar dukudukun safiya, ita ce gadauta. Al-ghudu wal asal shine fitar sassafe da kuma fitar mareci, shine al asal din. To wanda ya fitar sassafe ana ce mai gada fulan, ma'ana wane yayi sammako irin dukudukun safiyan nan. To Allah ta'ala ce wa iz gadauta min ahlika, yayin da kai sammako a cikin iyalinka, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kazo kake shirya sahabbai musulmai domin zuwa wajen yaƙi. Wallahu sami'un alim, Allah masani ne kuma mai ji ne, mai ji ne kuma masani ne dangane ga abin da ake aikatawa. Abin nufi a nan shine bayan an yaƙin Badar, an zo kuma za a yaƙin Uhud, wanda yaƙin Badar Allah subhanahu wataala ya kaddarta an yi shi ba tare da dogon shiri ba. Yaƙin Uhud shine aka zo aka cika baki, aka yi shiri mai girma zuwa gare shi. To shine abin da Allah ke magana nan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa ya zo shirya sahabbai domin fita yaƙin mai Uhud. Shine wa iz gadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu samiul alim. Yayin da kai sammako, kai fitar dukudukun safiya da iyalinka, ka fitar da sahabbai domin ka je ka shirya su dan a zauna a fagen yaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yaƙin Badar tare da sahabban da ba su wuce mutum 314 ba, a wata ruwaya 317. Ba su da wasu ababen hawa illa raƙumi guda 70 da kuma doki guda biyu. Wani guzuri ne ba mai ba wanda ya taka karya ba, amma sahabbai sun fita da imaninsu da ƙarfinsu, suka je suka tinkari kafirai wanda arzikinsu ya kai mutum 1000, daga 900 zuwa mutum 1000, kuma suka samu nasara a kansu, suka kakkashe manyan kafirai. Daga cikin waɗanda aka kashe akwai manya waɗanda suke ganin cewa babu wanda zai iya tinkara su face sun kai shi ƙasa, amma cikin ikon Allah aka kashe manyan kafirai waɗanda sunansu idan aka faɗe shi ma firgici yana kama musulmai, idan aka gansu ana tsoronsu.
Amma ƙarfin imani ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka tinkari wannan runduna ta kafirai, ba su tsoro ba, ba su ji fargaba ba, ba su ji wani abu ba, saboda Allah ta'ala na tare da su, kamar zai ba mu labari ayoyi nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba. To yaƙin Uhudu an zo ana ganin cewa yanzu an yi Badar, kafirai suna ƙoƙarin ganin yaushe za a sake samun dama don su haɗu da musulmai su ɗauki fansa akan abin da musulmi suka yi musu. Wannan abin ya damu kafirai. Na farko dai ga ardin musulman ba yawa, na biyu ga su ba su da wani guziri mai yawa, su kuma ga su da yawa, amma aka samu galaba da rinjaye a kansu, ya zama abin kunya gare su a tarihi, ana faɗin shi a koda yaushe. Waɗanda ba su je yaƙin Badar ba, tunda ba yaƙi aka fita ba, tariya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu da dukiyoyinsu da ayarinsu da za su tafi Sham. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce a tare su saboda sun koro sahabbai daga garin Makka, sun ƙwace dukiyoyi, an karɓi gidaje, an kama gonakin wasu, an kama dabbobinsu, an kama bayansu. Haka nan kawai sahabbai suka zo garin Madina ba komai. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce a kulla alaka ta yan uwantaka tsakanin waɗannan sahabbai da suke garin Madina da kuma garin mutanen garin Makka. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihuna. Waɗannan sahabbai na Madina sun ciri tuta, wanda suka karɓi bakuncin waɗanda suka zo ba su da komai a tare da su, amma suka mai da su ɗan gari, suka mai da su masu gata, suka yi masu tagoma na arziki. Wannan abin Allah ta'ala ya jingina shi kuma ya yaba shi. To an zo yanzu a zo a fito a yi ramuwar gayya. Manyan kafirai na Makka yanzu sun ce mun shirya a fito a zo a yi faɗan ba matsala. Da haka suka zo suka fito da mutane masu tarin yawa har mutum 3,000, suka zo da dabbobi na hawa, kowa da silke na yaƙi, da shirin cewa waɗannan manyan kafirai da suka rage a garin Makka suna ganin ƙasƙanci ya kama su, yanzu sun shirya a zo a yi faɗa. Idan aka zo nan ne ko za su ɗauki fansar abin da musulmi suka yi musu. Sai Allah ta'ala ya ƙaddarta annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki cewa gashi nan an yi wani gumurzu, waɗanda suke kusa da shi an raba shi da su. Wannan mafarkin ya nuna mai jini, ya nuna mai dabbobi irin su shanu an yanka su, an ɗiba daga jininsu, an yi kaza, an yi kaza. Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi sai fasara mafarkin, sai gane cewa akwai abin da zai faru kuma za a yi hasarar da yawa daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ce masa idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Yayin da wasu tawaga, wasu al'ummomi guda biyu daga cikin ku, ku musulmai, an tafshala suka yi niyyar su koma da baya saboda tsoro, wallahu waliyuhuma, Allah shine majibincin lamarin su wajen tabbatar da su akan digadigan su, ba su koma ba, tsoron bai tasiri gare su ba. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, ga Allah ne kadai ya kamata mu'mine su yi tawakkali, su saki kowa su kama Allah subhanahu wataala. Tawakkali shine cikakken ma'anar tawakkali, ya zama ka zama ƙasashe, baka da wanda zaka koma gare shi taimaka maka idan ba Allah. To duk ƙarfin da kuke da shi, duk tarin da kuke da shi, kar ku dogara da kowa sai ga Allah subhanahu wataala. Idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala, abin da ake nufi a nan shine yayin da aka ga wannan al'amari ya faru, mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gasgata cewa al'amari ba ne yaki zai tabbata a 'yan kwanakin nan. Wannan mafarki kuma ya kasance ne ranar Alhamis. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ji labarin gashi nan mutanen garin Makka sun yo gayya, sun zo su mutum 3,000 dan zo su tinkari garin Madina za su yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Labari na iske shi, aka gaya mai inda suka tsaya, suna can sun tsaya wani kwari a garin Madina wanda yake kusa da Uhudu, dutsen Uhudu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbansa, sai ya ce musu shawara nake ne, mu tattauna da ni da ku, ga kafirai sun zo gab da garin Madina, kuma abin da zai kawo su shine su zo su yaƙe mu, menene shawarar ku? Kuna ganin mu yaƙe su ko kuma Mu komawar mu, ma'ana mai yaƙin ko mu fasa yaƙi. Ɓangare na farko suka ce suna ganin a fita a yaƙi. Ɓangare na biyu suka ce suna ganin kar a yaƙi. Kowa da ra'ayinsa. Waɗanda suka yi rinjaye a wajen magana a cikin sahabbai suna ganin cewa al'amari na wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So sai suka dinga tattaunawa tsakaninsu. Wasu su ce a koma, wasu su ce bai kamata mu karɓi kaskanci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin suna tattaunawa wannan sai ya shiga gida, sai ya sanya silke, ya sanya kayan fada, ya ɗauko hular kwano ya sa a kansa, ya yi shiri domin ko ta kwana. Yana fitowa gare su sai ce to me kuka tattauna, menene ƙarshen maganar ku? Sai wasu suka ce to ai abin da muka yi rinjaye a kai shine a fasa yaƙin nan, a haƙura da yaƙin nan, a gaya musu ba mu shirya ba, su koma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu baya dacewa ga annabi, in dai annabin Allah ne, ya yi shiri domin al'ummarsa, ya sanya silke kuma ya cire, wallahi bai taɓa zama wani annabi ya yi wannan ba, sai idan al'amari ne daga Allah ya zo to sannan zai je ya cire. Amma ma dama ba umarnin Allah ba ne ya zo, wannan shirin da na yi ko a mutu ko a yi rai sai an yi faɗan. To wannan ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai a fita, kaskanci ba zai zo gida ya same mu ba, zai yi ba, sai dai mu fita mu tare su, duk abin da zai faru sai dai faru, amma in yi shiri in sa kaya na yaƙi in cire, wannan kaskancin baya dacewa ga annabi har abada ba zai yi. Innal izzata lillahi jami'a, izza da buwaya tana ga Allah, haka annabi ya yarda shi izza, walillahi al'izzatu walirasulihi, haka ku mu'minai walil mu'minina walakin almunafiqina la yafqahuna. Baya dacewa yanzu in ja da baya, tunda na sa kayan nan dole sai an fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wannan sai fita da mutum 1000. Abdullahi bin Ubay bin Salul ya kasance yana ziga mutanensa, ya ce ku mutanen Madina ku ne masu yawa cikin wannan yaki, ku ne ake zigawa ku fita aje a yaki, idan aka je ku za a kashe, ku za a bar matanku zama zawarawa, su za su yi takaba, ƴaƴanku zama marayu, kar ku yadda da wannan abin da yake kiran ku zuwa gare shi. Ai ɗan uwansa ne suka zo, ku me yasa za ku yadda da ziga ku fita? Ya dinga ziga su, ya dinga ziga su, yana cewa ku dawo gida, ku dawo gida, kar ku bi shi, ku dawo gida. Yana daga cikin wanda ya ba da shawarar ka aje yaƙi, manzo Allah ya banza da shi. Da haka sai dinga ziga waɗannan mutane akan hanya, sai da ya nasarar kwato sama da mutum 300 suka yadda ba za su je yaƙin nan ba. Tsoro ya kama su, firgici ya shiga zukatansu, suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kama hanya suka koma Madina. To suna komawa sai wasu ƙabilu daga cikin ƙabilar Banu Salima, daga Khazraj da kuma ƙabilar Aus, su ma Banu Haritha, suka fara ɗaukar wannan ziga ɗin, suka fara ɗaukar wannan maganar cewa fa ya kamata su koma gida, kar su je wannan yaƙi, in suka je an kashe su, an kashe su kenan, don haka su ma ya kamata su koma. Suna jin wannan sai Allah ta'ala ya jibinci lamarinsu, ya cire musu tsoro, ya tabbatar da su, saboda ba zai yi ba a ba mu annabi kunya ba. Shine Allah ta'ala ce idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala, yayin da wasu kabilu manya-manya daga cikinku suka yi nufin su samu tsoro da samun faduwar gaba a cikinku, wallahu waliyuhuma, sai Allah ya jibinci lamarinsu. Jabir bin Abdullahi al-Ansari yake cewa na rantse da Allah wannan ayar akan mu ta sauka, akan mu ta sauka, mu bani Harisa da kuma bani Salima. Yace wallahi mu ne muka tsorata, amma sai muka ji daɗi. Allah ta'ala ce wallahu waliyuhuma, Allah shine majibincin lamarinmu, sai ya tabbatar da digadiganmu, ya karfafe mu, ba mu koma baya muka ji kunya ba, ba mu kuma tsere muka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai Allah ta'ala jibinci lamarinmu. Sai ya zama sahabban da suka rage gaba ɗaya mutum 700 ne a cikin wannan sojoji gaba ɗayan su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja su, ya tabbata akan wannan. Ko da aka je filin daga, shine wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil qital.
Wallahu sami'ul alim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa sai yake shirya su a wajen yaki, yake shirya su sau sau, wannan ku tsaya nan, waɗannan ku tsaya nan. Ya danna wasu aka koma jikin dutse, ta yadda dutsen Uhudu duk wanda ya kalle shi bayan za a iya kama farmaki ta wajensa, ya zama kayi katanga da shi, ka kare kanka, yana da tudu, yana da tsawo, yana da faɗi, ba za a iya samun galaba gare ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanya dutsen ya zama a bayan su, sai ya kira mutane 50 a cikin sahabbansa, ya daura su akan dutse Jabalur Rumma, ya jagorantar da Ubaydullah bin Jubair, Abdullah bin Jubair, ya ce kai ne jagora akan wannan dutsen. Waɗannan mutum 50 ƙwararru ne a wajen harbi da kibiya, ƙwararru ne a wajen saiti. Ya ɗauke su ɗaura su akan wani dutse, ya ce duk rintsi, duk wuya, duk daɗi, duk bala'i, duk abin da kuka muna yi, kar ku sauko da kan wani dutse. Ko kun ga mun yi nasara, kar ku sauko. Ko kun ga ana galaba a kanmu, kar ku sauko. Ku tsaya kan wannan dutse. Wannan shine umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗauki tuta ta yaƙin nan ya ba mu Amr bin Aun, ya ce riƙe wannan tuta, kai ne abin Mus'ab ibn Umair, ya ce riƙe wannan tuta, kai ne jagoran wannan tuta din. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba waɗannan sahabbai, wasu ka danna ɓangaren dama, wasu ka danna ɓangaren hagu, waɗannan kuma duka sahabbai suna kan wannan dutse din. To tunda an zo an riga da an mamayi wajen da shine zai zama mafaka, to duk kafirin da aka tinkara shi kuma tashi ta ƙare. Kafiran nan kuma su 3000 ne, ala ra'sihim Abu Sufyan shine komanda gabaki ɗaya, amma ya zo da tawagarsa mutum 3000, sai ya raba su ɓangaren dama ya sanya Khalid ibn Walid, ɓangaren hagu ya sanya kuma Ikrima ibn Abi Jahal, sannan kuma ya ɗauki tuta gaba ɗaya sai ba ma Abduddar, yake riƙe wannan tuta ɗin, kai ne jagoranmu. A cikin ‘yan uwan waɗannan kafiran na ƙabila Abduddar da aka ɗauki tuta aka ba su, cikin ‘yan uwansu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka musulunta su kuma ɗauki tuta ya ba su, ya ce ku kuma ku riƙe mana tuta. Mus'ab ibn Umair ya ce kuma mu jira mu shiga, ku na saman dutsen nan duk abin da ku yana faruwa kar ku sauko. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tinkari waɗannan kafirai, sun tafi da raƙuma da dawakai wanda ba su wuce 100 ba, amma ga ƙarfin imani na sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kafirai suka fito su ma haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya fito. Aka zo aka fara gwabza faɗa, amma an yi makafirai ƙofar rago ta yadda duk inda za su zo an tara wajen, inda za su zo an tare, duk inda suka fito an tare. Khalid ibn Walid yana da ƙwaƙwalwa ta yaƙi, sai ya kalli huɗar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce wannan huɗar ba wanda za a samu nasara ba ne a kansu. Ma dama a irin wannan tsari strategy da waɗannan musulman suka yi, ya ce wallahi ba za mu samu nasara kansu, saboda sun ɗale sama. Duk wanda ya harbi daga sama, gravitational force ɗin da zai amfani da shi na velocity ɗinsa zai samu abin da kai da kake ƙasa in ka harba ba za ka samu ba. Da ka ya fuskanci strategy yaƙin ba za su samu nasara. Amma sai ta ƙoƙari ya ga cewa yaya za a yi su zuka musulmai su biyo su, su dinga jawo su, su dinga jawo su har a samu su sauko. Shi yana nan bayan wannan dutsen da shi da mutanensa 1000, yana ta ƙoƙarin ya gaya za a yi waɗannan na kan dutsen sauka. Waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk rintsi duk bala'i kar ku sauka, saboda waɗannan su ne idanun miki, su ne suke barazana ga dukkan wanda yake nesa. Duk wanda zai zo za su hango shi daga nesa kuma za su yi atakin ɗinsa. Kaga an tsare ina, an tsare waɗannan sojoji da suke ƙasa, za su dinga fatattakar waɗannan da suke ƙasa ne su ma, waɗancan na sama kuma su tare ko'ina. To haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddata aka yi wannan yaƙi. Yayin da yaƙi ya yaƙi, musulmi suka fara fatattakar kafirai, aka ga an fara kashe kafirai, Sun fara zubar da dukiyarsu na ganima, suna zubar da ababen da suka mallaka na makamansu na yaƙi. Wannan ya fa su waɗancan na kan dutse sai suka fara murna, suka fara jin daɗi cewa ai yanzu gashi an fara fatattakar kafirai, fatattakar da ta kai matakin da yanzu suna ganin za su iya saukowa da kan dutse. Bayan kuma me ya sharɗin su tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kar su sauko. Akan me? Dirrintsi, duk daɗi, duk wuya, kar ku sauko. To kaddara ta riga fata. Waɗannan sahabbai da sai ga an samu nasara akan kafirai an kora su, ba su fuskanci suwaye a bayan dutsen nan ba, sai suka fara saukowa. Abdullahi bin Jubair yana ce musu a'a, Ubaydullah bin Jubair yana ce a'a, ku dawo, ku dawo, ku dawo. Annabi ya ce kar mu sauka, ko mun ga an samu nasara, ko mun ga ana shan wuya, kar mu sauka. Amma ina, wai wanda kake kira yayi nisa, ba sa jin kira, sun riga da sun ɗauki azamar sai sun sauka wajen wannan dukiya da suke gani. Ɗan adam da duniya, ɗan adam da kuɗi, sai suka sauko, yana ku dawo, ku dawo, ba su iya dawowa ba. Su ko su Khalid suna bayan wannan dutsen, suna ganin waɗannan na kan dutsen da suke barazana gare su sun sauko, sai ya ce ma jama'arsa aiko nasara ta tabbata gare mu. A yayin da shi kuma Abu Sufyan ya tsere da gudu shi da jama'arsa, sai ga waɗannan sahabbai sun sauko, waɗancan kafirai na bayan dutse sai suka yi zobiya, suka danno ma musulmai, suna danno musu. Waɗancan kafiran da suka hango tutarsu tana tsaye, sai su kuma sai suka tsaya, sai suka dina gudu. To idan kana bin mutum yana gudun tsirar rai, sai kaga ya tsaya ya ce ƙaraso, ya kamata kai maka tsaya, akwai abin da ya ta. To suna tsayawa sai kuma suka danno mu musulmai. Musulmai na juyawa sai zai ga wasu al'ummar da san daga inda suka fito ba, sama da ardin da su suka zo a yaƙin da shi, sai suka danna musu. Sai aka yi ne, aka yi zo mu nutsa, ga kafirai a gaba, ga kafirai a baya, sun sa musulmi a tsakiya, sai ba ta tashi ake, wuta ake yi, suna ta buɗe musulmai wuta. A daidai wani lokaci sai da aka kashe sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi 74, su ne shuhada Uhud, wanda ala ra'asihim Hamza ibn Abdul Muttalib. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hamza yana daga cikin wanda suka je wannan yaki, kuma suna daga cikin wanda aka fara kashewa tun a farko. Wanda sahabban da aka kashe a wajen yaƙin nan akwai muhajiruna, wanda muhajirun gaba ɗayansu mutum bakwai, ragowar gaba ɗaya mutanen Aus da Khazraj ne, mutanen garin Madina. Daga cikin wanda aka kashe akwai Hamza ibn Abdul Muttalib, akwai Al-Harisa ibn Uqba, akwai Khunais ibn Khuzafa, akwai Shubas bin Usman, akwai Abdullah ibn Jahash, sannan akwai Mus'ab bin Umair wanda yake riƙe da tuta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan yaƙin, akwai kuma Wahab ibn Qabus. Wa'annan dukkan su mutanen muhajirun ne wanda aka shi. Daga cikin Aus akwai Abu Sufyan ibn Harisa bin Qais, akwai Abu Hayya ibn Amr, akwai Unais bin Qatada, akwai Usayrim, akwai Iyas bin Aus, akwai Haris ibn Anas bin Rafi', akwai Al-Haris bin Aus bin Mu'adh, akwai Sa'labah bin Hatib, akwai Jannab ibn Quzay, akwai Hubayb bin Zaid, akwai Hanzala bin Abi Amir, akwai Khaddash bin Qatada, akwai Khaythama ibn Haris, akwai Rifa'a bin Abdul Munzir, akwai Zaid bin Hatib, akwai Subayt bin Hatib, akwai Salama bin Thabit, akwai kuma Safi bin Qais, akwai Abbad bin Sahal, akwai Abdullah bin Jubair, wancan wanda yake kan jagoran wanda suke kan dutse din, sannan akwai Ubayr bin Haitan, akwai kuma Amira bin Ziyad, akwai Amr bin Thabit, akwai Amr bin Mu'az, akwai Umair bin Adi, akwai kuma Auf bin Amr, akwai Malik bin Umayya, akwai kuma Yaman bin Jabir. Duk wannan da kabilar Aus. Da kabilar Khazraj kuma akwai Ubay Abu Hubaira ibn Harith, akwai Anas ibn Nadra. Anas ibn Nadra shi yana daga cikin waɗanda yana baya-baya, amma yayin da ya zo ga musulmi sun jejjefar da makamansu cikin tashin hankali, Ana cikin wannan bala'i sai ce, ya naga kun jefar da makamai? Suka ce ai an kashe annabi. Saboda labari ya kai cewa ai an kashe annabi. Domin akwai wani tsinanne wanda ake ce Amr bin Umayya Allah wanda ya harbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai, ya fasa mai kuma haƙorinsa wannan haƙwaran na gaban nan guda huɗu, to na ƙasan na ɓangaren dama sai da aka karya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi, jini yana zuba kuma jini yana zuba daga kansa. To wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Anas bin Nadra yana zuwa tambaye su, ya nake ganin kowa yana jefar da makami? Sai suka ce ai labari ya cewa an kashe annabi. Sai su me kuke jira? Mutuwar da annabi ku kuma mai ribar ku? Me ribar ku ku dawo gida a ce kuna ciki a kashe annabi? Me za ku je ku ga ma iyalinku? Me labarin da za ku je ku faɗi? A haka ya je faɗa cikin kafirai sai bai kashe mutum 17 a wannan lokacin. Sannan aka kashe. Wannan mawqifin nasa abin a faɗe shi ne a cikin wannan tarihin nasa. Akwai Aus ibn Arqam, akwai kuma Aus ibn Sabit, akwai Iyas bin Adi, akwai Majdar bin Ziyad, akwai Nu'man ibn Malik, akwai Sabit bin Amr, akwai Sa'laba bin Sa'ad, akwai Saqaf bin Farwa, akwai Kharija bin Zaid, akwai Khallad bin Amr, akwai Zakwan ibn Abd Qais, akwai Rafi ibn Malik, akwai Rifa'a bin Amr bin Zaid, akwai Sa'ad ibn Rubai, akwai Sa'id bin Suwaid, akwai Sulaim ibn Harith, akwai Salim bin Amr, akwai Suhaib bin Qais, akwai Damra al-Juhani, akwai Amir bin Makhlad, akwai Ubada ibn Hashas, akwai Ubada bin Abbas bin Ubada, akwai Abdullahi bin Amr, akwai Ubayd bin Ma'an, akwai Utba bin Rabi', akwai Amr bin Iyas, akwai Amr bin Jamuh, akwai Amr bin Mutrah, akwai Amr bin Qais, akwai Qais bin Makhlad, akwai Kaysan Maula bin Najjar, akwai Malik bin Iyas, akwai Malik bin Sinan, akwai Nu'man bin Abd Amr, akwai Nawfal ibn Abdullah, cikon mutum na 77 da aka kashe a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 74 a yaƙin Uhud. Wannan dukkan su ake ce ma shuhada Uhud. Dukkan su a wannan wajen aka kashe su dalilin saba umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wadancan sahabbai mutum 50 da suka ce. In ka je wajen da aka yi Uhud, zaka tar da kabarin waɗannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su suna kwance a wajen. Inda suke yanzu ba shine inda aka kashe su ba. Inda suke an taba tona rami a garin Madina wanda ya zama rami ne na ruwa, wanda ruwa suka yi yawa har suka je suka kwakwara wajen, ya zama cewa gawakin suna fitowa ana ganin su. Sai aka sake canza musu waje aka dawo da su inda kuke ganin su a yanzu, tsakanin Jabal Uhud da Jabal Rumma. Suna nan an zagaye su, kana zuwa za ga kaburburan su babu kowa a cikin su sai waɗanda aka kashe a yaƙin Uhud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi takeici, yayi kuka da hawayensa saboda kashe mai wannan sahabbai masu daraja masu albarka da ake. Ala ra'sihim Hamza ibn Abdul Muttalib. Musulunci ya kasa manta da wannan abu. Saban umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kawo abu. Duk da ba za ka ce an yi galaba kan musulmai ba, amma ko musulmai ba su yi nasara kan kafirai. An kashe musulmai. Hamza ibn Abdul Muttalib Wahshi ya kashe shi. Wanda duk sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Wahshi sai ya tuna da wannan bakin ciki. Hatta kai ga duk imanin Wahshi da ya musulunta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya roƙe shi dan girman Allah ka bar garin in dai ganin ka. Saboda duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kuka da hawayensa saboda bakin cikin kashe Hamza da Wahshi a wannan yaƙin na Uhud. Yana daga mu Annabi sallallahu alaihi hankali sosai idan ya ga Wahshi, saboda Abbas abin Hamza ibn Abdul Muttalib jarumi ne wanda daga cikin babbannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga cikin na farko da suka fara musulunta. An juya ma annabi baya, ya ga cutarwa daga mutanen cikin gida da mutanen waje. Amma Wahshi saboda abin da Hamza ya yi musu, Hindu mata Abu Sufyan ta nemi ya zo ya kashe su. Ta nemi ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da wasu ruwayoyi suke nuna da Sayyidina Ali da kuma Hamza ibn Abdul Muttalib. Yace mata amma da shi Annabi yana da kariya Allah da ba zan iya tinkararsa.
Annabi ya da kariya Allah, ba wanda ya isa kashe annabi. Tace shi kuma Aliyu ya ce mata jarumi ne wanda duk wanda ya karo da shi bai taɓa yin mubaraza da wani ba face ya kashe shi. Yace amma Hamza jarumi ne da ana bugawa yana buga, wanda shi ne ya samu ya saita Hamza daga nesa, ya iya caka mai mashi daga nesa. Hamza ya kalle shi, sai Hamza kawai fashe da kuka. Jarumi irin Hamza, bawa baki, ya kashe shi, ya akwai tashin hankali. Abin ya ja manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma aka gwabza wannan fada, aka yi wannan yaƙi tsakanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan kafirai, har ya zama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa lan yuflih qawm, ta ya za a yi wasu mutane su samu sarabauta, su fasa kan annabinsu, su karya mai haƙorinsa? Ta ya za a yi mutane su rabauta su yi ma annabi wannan rauni a jikinsa, yana share jini ina cewa Allahumma ghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Allah gafarta mu wannan al'ummar tawa, wallahi ba sani ba ne, da sun san waye ni da baiwa ta a cikin su da ba sai mun haka. Yana share jini yana kuka da hawayensa, duk fa saboda kai ka samu shiga aljanna akai manzo Allah sallallahu alaihi wannan bala'i. A tsaye da musulunci, a tsaye da addini, a tabbatar da gadigansa, rayukan sabon nan ya tafi, dukiyoyin suka tafi, suka bar matan suka zama gwagware, suka bar ƴaƴansu marayu, suka rabu da ƴan uwansu, suka fifita musulunci akan dukkan wani abu na duniya. Amma yanzu wani sai buɗi baki zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Usman, ya zagi Aliyu, ya zagi Hamza, ya zagi waye. Wani addini kake gani kana da gata da shi in dai ka zagi wannan sahabban? Me gatar ka? Sadda suka yi wannan gwagwarmayar kana ina? Kana ina suka yi wannan abu? Sadda ake wannan bala'in sahabbai gaba ɗaya gudu suka yi, aka bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga shi sai sahabbai ɗan kaɗan. Abubakar na tare da shi, bai gudu, bai tsere. Duk abin da ya samu annabi sai dai same su, ba su gudu. Amma da yawa sahabbai bala'i ya sa sun gudu, wanda shine laifi ne mai girma, gudu a wajen yaƙi. At-tawalli yawm zahaf ya daga cikin kaba'ir, manyan laifuka, juya baya ka gudu yayin da ake yaƙi. Amma Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, idh hamma ta'ifatan minkum an tafsha wallahu waliyuhum wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Yayin da wasu runduna guda biyu a cikin kabilar Bani Harisa da kuma Bani Salima suka yi niyyar su gudu su ma su bi waccan ziga ta Abdullah bin Ubay bin Salul, Allah ta'ala ya karfafe su, ya zama majibincin lamarin su, suka tabbata wajen taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ba su gudu ba, sun tsaya. To sai Allah ta'ala ya zama waliyin su, mai jibincin lamarin su. Kuma Allah subhanahu wataala da kansa yake cewa wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah kadai ya zama wajibi mumini ya tawakkali. Idan ka shiga cikin rintsi, kana cikin damuwa, ka koma zuwa ga Allah. Duk abin da ya dame ka, kar ka damu da kowa, ka bar al'amarinka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ta'ala ce walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. Ka karanta ko? Lalle haƙiƙa tabbas Allah ya rantse muku, ya taimake ku a yaƙin Uhud wa antum azilla, bi badrin, a yaƙin Badar, wa antum azilla, kuna ɗan kaɗan, ƙilla ba ku da yawa, dududu gaba ɗayan ku mutum 314, amma Allah ta'ala ba ku nasara da tamkini akan kafirai saboda kun fita da ƙarfin imaninku, babu tsoro, ba firgici. Allah ta'ala shiga lamarinku. Amma Uhud wasu ne suka dinga cika baki suna ai ba mu je yaƙin Badar ba, mu je Badar ba mu da haka Allah kawo wani yaƙin da za mu je, mu ma za mu gwada damar mu, za mu gwada cewa ba dama mu. Yaƙin Badar, Badar tana tsakanin Makka da Madina, amma ta fi kusa da garin Madina sama da kusancinta da garin Makka da farsahi 28. Haka aka zo aka gwabza wannan yaƙin. Badar waje ne wanda yake da wata rijiya. Wasu malamai suka ce rijiyar ce Badar, wani suka ce a sunan mutum ne Badar, da ya gina rijiyar sai aka samu wajen sunansa. Ala ittihad, Badar ta fi kusa da Madina, saman take tsakaninta da Makka, amma tsakanin Makka da Madina take. Da Allah baka dama ka je ka gani. Ya daga cikin abin da nake roƙon Allah ya bani iko da dama in je in yi mashru'i na ma'alimul Madina, ma'ana wajajen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yaki da sahabbansa. Ina son je yin shiri na musamman a wajen da bidiyo nuna ma mutane dan su san girman wahalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha. Ana faɗin wannan abu in ba ga yanayin bala'in wajajen ba da teren ɗin da inda aka yaƙin Mu'ta, aka yaƙin Khandaq, aka yaƙin wane ne zatu salatin jin su muke shi yasa muke gani ana zagin sahabban mutane ba sa damuwa, ana taba mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane ba sa ganin wani ƙoƙari ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To in ka je ka ga irin waɗannan wajajen da dutsen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake hawa ya je buya dan ya je ya bauta ga Allah subhanahu wataala, za ka tashin hankali a wajen. A ce ka hau wannan wajen duk ƙarfinka wallahi sai ka hau ka huta. Dutse ne za ka dinga hawa, ka dinga hawan dutse, ka dinga hawan dutse, wanda in ka je Ta'if ma yanzu ka je ga yadda motoci ke wahala kamar irin dutsen Mambila da ake da shi a nan Taraba. Za ka hau dutse ne gaba ɗaya kilomita nawa ne, amma awa nawa za ka kana hawansa. Wanda yake saman dutse kana hango tahowarsa, amma sai ku kusan minti 30 ba ku haɗa kai da shi. Amma ga kaga shi zagaye ne za ku ta yi, za ku ta zagaye ne. Har ana kallon ƙwarewar mutum ya hau irin wannan dutsen da mota, to ya cika kyakkyawan direba. To irin wannan wahala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha, yana da kyau a nuna ma mutane ga inda aka yi kaza, ga wani da wani nan suka tsaya, kafirai ga inda suka tsaya, ga inda musulmi suka tsaya, dan ka dinga sauwarta hoton yadda aka yi yaƙin mata kuma. Ina roƙon Allah ta'ala ya bani damar da zan je Makka in samu license na yin wannan program ɗin, a zuwa sanya shi a talabijin ɗin Najeriya da Hausa kowa din kallo. Ina roƙon Allah kafin in mutu Allah ta'ala ya cika min buri na in wannan. Saboda wajajen da suke na tarihin da yawa wasu ana batar da su yanzu saboda gudun shirkar wasu mutane, wasu kuma da yawa zamani ya cin musu an tashe su daga wajen. Hatta da baqi'a kabarburan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk kabarin tsofaffin sahabbai yana nan har yanzu ba a taba, amma an kiya rubuta suna ne saboda masu zuwa shirka. Wanda in ka shiga sai a ce maga kabarin wani, sai je na bauta mai saboda an ce mai kakansa ne. Ga kabarin sahabi wani, sai je na tsine masa saboda ya ji cewa shi ya kakkashe sojojin garin su, shi ya kakkashe kakanninsa. Kabarin Usman kaga dan shi'a ya tsaya yana karanta. Na taba ganin dan shi'a tsaya kamar kabarin Usman, sun ɗauko littafin su suna karanta na tsinuwa. Na karɓi littafin na yaga shi, na ce uban kuturu yayi kaɗan, wallahi garin mu ne nan, uba shegin da isa wallahi mun nuna a cikin baqiya. Ɗan shi'a ne da rawanin su, na kama rawanin arni na jefar da shi, nace wallahi ka sake ramsa na ci ubanka a nan wajen, wallahi ka zo kana zagin Sayyidina Usman muna ji da larabci kana karanta. Nace na rantsi da Allah ko ka fita ko kai wallahi waje muke da shi. Muna natse sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani munafikin littafi ne Mafatihul Jinan dan ƙarami da suke sa aljihu kamar Hisnul Muslim, a dogon shiga ana tsini masahabbai. Ce mai dakata, me kake yi? Ya kawo da kai, na sake fusgo shi, na juya shi tukun ya juya, na karɓi littafin na yaga, na kama rawanin shi wannan mai kamar run about ɗin na fusgar ƙasa, na danna shi ƙasa, ce ka sake wallahi zan ci ubanka a nan wallahi. Nan wajen ba a muna iskancin. To ire-iren su suka sa ba a rubuta sunan. Amma ka samu littafin Mafatih abin nan Baqiyatul Gharqad, za ta nuna maka cewa in ka tsaya daidai waje kaza, daga inda kake in kai taku kaza sahabi wani ne a wajen. Daga inda kake in kai taku kaza kabarin Aisha ne a wajen. Daga nan kai taku kaza kabarin na Fatima ne a nan. Daga nan taku kaza kabarin sahabi wani ne a wajen. Mita kaza zuwa kabarin wani kaza ne. Duk da kaga mata ba a bari su shiga sai da sai riƙa ta baya. Tamaya da kyau ya zama muna sanin waɗannan ma'alim. Ina manzo Allah sallallahu alaihi fara sauka da ya zo garin Madina? Wace rijiya ce ya sha ruwanta? Wace rijiya ce zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada? Ina ne gidan sahabi wani? Ina ne gidan sahabi wani? Kaga imani yana tafarfasa a cikin zuciyarka. Ina fatar kafin mutu Allah ba ni ikon wannan aiki. Allah ta'ala ce walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Lalle hakika Allah ta'ala ya taimake ku, ya ba ku nasara a yaƙin Badar. Wa antum azilla, kuna ɗan kaɗan, ba ku da yawa. Fattaqullaha la'allakum tashkuruna. Ku ji tsoron Allah Tabbas za ku zama daga cikin masu godiya ga Allah, ku zama daga cikin masu tsoron Allah. Allah subhanahu wataala yayi umarni da aji tsoronsa, a kuma bi abin da Allah ta'ala ke umarni da shi. Jin tsoron Allah shine kadai dalilin samun nasara. Waɗannan sahabbai Allah musu rahama, abin da ya sama muka karanta sunan saboda a ci gaba da musu addu'a, ana nema musu gafar Allah subhanahu wataala. Sun saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba za ka fitar da su daga aljanna. Da ba saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da wannan kaskancin da wannan kisa da aka bai gansu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya binne su, bai musu wanka ba, bai musu likamani ba, bai musu sallah ba. Saboda duk wanda ya mutu a yaƙi dan aljanna ne. Ba wanka, ba canjin kaya, ba sallah, haka ne za a binne su. Haka za a binne su. Saboda sun mutu a wajen jihadi, kai tsaye yan aljanna, me amfani yin sallah gare su? A nema musu gafara, to gafararru ne. Sun Allah ya gafarta musu. Me amfani canza musu kaya? Shine saboda kar jini ya dinga bata jikinsu kuke nan ko? To waɗannan jinin da suke ɗauke da shi a jikinsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za su tashi a gobe alqiyama, al-launu launu dam war rihu rihul misk. Kalan za su tashi da kalan jini ne, amma kuma kamshin sa kamshin almiski. Jabir bin Abdullah al-Ansari ya yi mafarkin babansa lokacin yana cikin wata damuwa. Da aka zo za a canza musu waje, ko da aka zo harbin da aka mai yayi haka ya tara wajen da aka harbe shi da hannunsa har ya mutu a haka saboda ya tara jini. Ko da aka zo bayan shekara sama da 50 aka zo aka tona kabarin aka canza musu waje, da aka kama hannunsa haka wallahi jini ne ke zuba, sai aka sake mai da shi. Watan shi sahabi na musamman, kai ko giyar wake ka sha, kai mahaukaci ne ka sha giyar wake, a gaya ma aljanna ɗaya za ku shiga da sahabi, kai ka san wallahi kai ƙarya kake wallahi. Wanda ya ga annabi
Sallallahu
badaɗayin Allah, zaɓaɓɓen Allah, ya yi imani da shi, kai ka san wallahi tallahi ba daraja kuɗi ta bace. Ba yanda za ka kamanta kanka da sahabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ibada ka bi kowa in kai ne limamin Ka'aba, wallahi kai ka san daraja ka ba daidai da sahabi. To zan mutane lafiya su yi addini kamar yadda Allah ta'ala ya koyar da annabinsa, annabi ya koyar da sahabbai. Duk addinin da zaka kai ka san ba annabi ne koya maka, sahabban ne suka dinga koyarwa, wanda suka koyar daga annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu zuwa gare ka. Idan kuma akwai almajirin annabi a duniya ya fage karantar da sahabbai ce ta zo har zuwa gare mu. Duk abin da muke samu na albarkar musulunci yana zuwa ne saboda gatar da Allah ya yi annabinsa, ya haɗa shi da almajirai na gari, ba waɗanda suke fanɗararru ba, kuma suka ɗauko dakon wannan addini suka karantar da mushi har ya zo zuwa gare mu. Allah ta'ala kai rahama ga sahabbai na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ta'ala ya ce mana, iz taqulu lil ladzi an'ama Allah iz taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi salasati alafin min al mala'ikati munzilin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin min al mala'ikati musawwimina. Kafin mu fasara waɗannan muna tunatar da mutane waqful walidain wanda ake naira dubu dubu. Alhamdulillah na ga mutane suna ta ƙoƙari, Allah saka musu da alkhairi. Account number shine 0010969800 Jaiz Bank. Ga wanda kuma yake so ya tuntubi kwamitin, lambar waya tace 09162227026. Allah ta'ala ya barki ikon taimakawa. Allah ta'ala ce muna istaqulil mu'minina, yayin da kake ga mu'minai, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alan yakfiyakum rabbukum, ashe Ubangiji ku bai isa ba ya zama mai baku maradi ba, an yumiddakum, ya baku maradi, ya taimaka muku, ya agaza muku da mala'iku. Rabbukum, ubangijin ku ya baku agaji da mala'iku, bi salasati alafi, Allah ya baku gudunmuwa ta mala'iku guda 3000 minal mala'ikati, daga mala'iku Munzali ne wanda za su saukar da su daga sama. Ashe Allah bai isa ya baku wannan gudunmuwar ba? A zo yaƙi, Allah ta'ala ya saukar muku da mala'iku daga sama wanda su taya ku yaƙi. Imaninku ake buƙata, Da tsayuwarku akan wannan aikin wanda zai sa ya zama ba kwa tsoro, ba kwa firgici, komi adadin kafirai Allah ta'ala zai ba ku adadin mala'ikun da su karya muku ga wannan mutane. Kamar yadda Allah ta'ala ce wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. Ai yaƙin Badar da kuka yi, Allah ne ya aiko mala'iku. Allah ne ya aiko mala'iku suka zo suka dinga yaƙin. Ba wai musulmin kaɗai ba ne suka yi yaƙin ba. Akwai mala'ikun Allah cikin sojojin da suka yaƙi. Wayanda suka dinga zuwa suna taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har sahabbai suke cewa muka dinga ganin waɗansu mayaka da rawani, mun gansu da bakin rawani, mun gansu da rawani a yellow, da dawakai, dawakan nasu jelarsu ita ma takobi ce a jikinta. Haka suke zuwa sai dai kawai duk wanda muka ga tsaran mala'ika a jikinsa muna ganewa, saboda duk wanda mala'ika ya sare shi ƙonewa yake, wanda mu muka sare shi jini ne yake fita jikinsa. Maradi Allah ta'ala ya ba su, ya zama gatansu a wannan yaƙin, ba iya samun galaba akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yaƙin Badar ba. Sun samu nasara da tamkini, suka lallasa kafirai. Allah ya ba su nasara saboda ƙarfin imani da suka fito da shi. Shi yasa Allah ta'ala da ya kalli aikin mutanen Badar sai ya ce ya ahla Badar if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ya ku mutanen Badar, ya ku rundunar Badar, ku aikata duk abin da kuka dama, na yafe muku. Dan Badar duk abin da yayi Allah ba zai mai azaba ba. Shi yasa ko wani abu aka zo yi suna ma in aka tashi faɗin sunan sabi sai ya ce albadariyu, mutumin Badar ne. In yaƙi aka je za a birne mutane a cikin kabari, to wanda ya je yaƙin Badar shi yake fara gabatarwa cikin kabari. Sai an fara gabatar da yaƙin Badar sannan aka wanda bai je yaƙin Badar. Sahabin da ya zo tona asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Hatib ibn Abi Balta'a, ya rubuta mutanen garin Makka takarda, ya gaya musu sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za a yi Fathu Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Ali da Abdurrahman bin Auf, ya ce ku je waje kaza za ku ta mata, a tare da ta akwai wasiƙa, ku kwato wasiƙa take wajenta. Lokacin da suka je wajen, suna zuwa suka tarar da wannan matar. Sayyidina Ali ya tabbatar da lallai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu sai sun same shi. Yace ku je waje kaza za ku ga wata mata. Suna zuwa kuma suka gani. Suka ce ke kawo takardar da take wajen ki, tace ba wata takarda a hannu. Yace ki kawo takardar da take wajen ki, tace babu. Yace wallahi tallahi ko ki kawo ta ko mu ki tsirara, wallahi mun ki takardar dan Annabi baya ƙarya. Tun da ya ce mu zo nan za mu ganki, muka ganki, to billahi laki akwai takardar nan, ko ki kawo ko kuma wallahi ki gane kuɗaki. Sai ta yi haka, ta cire hijabinta, ta ɗaga ɗan kwalinta, ta ɗaga tsoron kanta, ta ciro takarda a ƙarƙashin tsoro na kitso, ta miƙo ma Sayyidina Ali. Ko da suka ƙwato takardar take kin kudu. Suka je suka juya, suka zo suka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana buɗe takarda sai aka ce a karanta. Sayyidina Ali gashi yana karanta, hadha min Hatib ibn Abi Balta'a ila sarata Quraish. Yana ga musu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo yaƙe su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Hatib ibn Abi Balta'a, ya ce ma hamalaka ala hada, me yasa kai mana wannan abu? Wannan ba tona asirin mu ba ne. Sayyidina Umar tashi ya zayar takobi, ya ce ya Rasulullah da'ani udrib unqa hadha almunafiq. Ya Rasulullah ka bannin sare mu wannan munafikin kansa, ai wannan cin amana ne. Ya tsayar takobin sa na makarkata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zaka yi shi, innahu badari, ya ji yaƙin Badar, ya ji yaƙin Badar, ya za mu yi shi, ya je Badar.
Allahu akbar.
Ya je Badar, ya je Badar, sunansa Badariyun. Kuma Allah ya ce ya ahla Badar qad ghafartu lakum if'alu ma shi'tum, ku aikata duk abin da guda mana yafi muku. Wato in Allah ya sanya hannu a lamarinka ba wanda zai ganin bayanka. In Allah ya zara hannu a lamarinka ba yanda za ka yi. To Allah sai ya gaya mana cewa iz taqulu lil mu'minina, yayin da kake gaya mu'mini, alan yakfiyakum rabbukum, ashe yanzu Allah bai sai zami muku gata ba wannan yaƙin ba.
Ayyumiddakum bi thalathati alafin min almala'ikati munzilina, ya sauka muku da mala'iku daga sama su zo su ba ku gudunmuwa irin yadda suka ba ku yaƙin gudunmuwa yaƙin Badar ba. Allah ta'ala ce bala in tasbiru, ku saurara ku ji yanda amsa take, inda kun yi haƙuri a yaƙin Uhud wa tattaku, kuma ku ji tsoron Allah, wa ya'tukum min fawrihim hadha, suka zo muku da gaggawa don su kawo muku farmaki, yumdidukum rabbukum bi 5000 min almala'ikati musawwimina, kai Allah ma zai ƙara muku ardin mala'ikun zama mutum 5,000, mala'ika 5,000 su kawo muku gudunmuwa su ku yaƙi waɗannan. Amma sai kuka saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka sauko akan dutse bayan ya hana ku sauka, ya ce ku zauna kar ku sauko, komin daɗi komin wuya kuka sauka, to ya za ku? An saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaddara ta riga fata. Jama'a, duk wahal daga musulmi na cikin ta, wallahi saba umarnin annabi.
Sallallahu alaihi
Duk abin da ga muna yi, in kai kana wahala a gidanka, kana wahala a rayuwarka, kana faɗi tashi, wallahi tallahi baya da rashin nasaba da saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasul illa al-balaghul mubin. Bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tsira, bin manzon Allah shine rabauta, bin manzon Allah shine zaman lafiya bayan duniya, shine nasara da tamkini a nan duniya da kuma lafiya. Saban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine bala'i, shine tabewa. Allah ka tsare mu. To ka duba matakan nasara din. Bala in tasbir, in shartiya ce, in kun yi haƙuri, wa tattaku, kuka zama daga cikin masu takawa, wa ya'tukum min fawrihim hadha, suka zo muku da gaggawa ta ko ina goga sun fito, to Allah ta'ala zai ƙara muku maradi, taimako na mala'iku irin da suka kawo muku gudunmuwa a Badar, haka za su kawo muku. Amma Allah bai turo mala'iku a yaƙin Uhud ba, bai turo su, saboda an saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da yawan da kafiran suka zo da shi mutum 3,000, Allah zai iya ba da gudunmuwar, amma tunda an saba sai Allah ya ki ba da gudunmuwar, sai kyala musulmai suka ji jiki, suka ɗanɗana kuɗa su, aka kashe musulmin da ba taɓa kashewa ba a tarihin musulunci ba. Jama'a, har yanzu muna tuna wannan abu. Badar an yi shi a 17 ga watan Ramadan. Yau saura kwana 10 sha nawa kenan? Yau saura kwana 9 ko? Yaƙin Badar ya dawo daidai. Yaƙin Uhudu kuma bayan shekara ta 3 bayan hijira aka yi shi. Wasu malamai na cewa watan Shawwal aka yi shi, 13 ga watan Shawwal aka yi yaƙin Uhudu. Bayan wancan aka zaka akwai Badar al-Kubra, akwai Badar al-Sughra. To da Allah subhanahu wataala in ya jarabci mutane babu yanda za su, dole mu tsaya kan wani ayar ko? To amma abin da za mu ƙara ce shine Allah ta'ala ya ce maka alfu minal mala'ikati munzilina, mala'iku daga sama suke saukowa. Daga wajen wa kenan? Wannan ya daga cikin ayoyin da suke na maka Allah na sama. Kun fahimta? Musawwimina, an masu alama, an masu training, mala'iku ne suke saukowa da training ɗinsu ne yaƙi. Kai za ka yi faɗa da mala'ika ne? Ko ba wuce ce maka wai faɗa da aljani ba daɗi, to balle faɗa da mala'ika. Faɗa da mala'ika. Shi yasa in kai addu'a in za ka fita daga gida, ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Allah zai sa mala'iku ne su gadin ka. Duk shaidan da zai same kai cutar da kai, da ya ga shaidan dan uwansa ya zai cutar da kai, zai ce kai malaka billazi wuqiya wa kufiya wa hudiya. Ya zaka da mutumin da aka shirye, aka tsare, aka zama gatansa, me zaka masa? Haka in ka zo bacci za ka kwanta, kai arwala, kai nafila, kai addu'a, ka kwanta, Allah zai kama malaiku ya zai gadin ka har garin Allah ya waye, babu aljani ko dan banzan da zai cutar da kai. In kan ka shiga garari, wannan jarabawa ce Allah subhanahu wa ta'ala. To sai mu tsaya nan ko? Allah ta'ala ya muna gamdakatara kafin da muka faɗi. Akwai masu neman addu'a, ku dan uwa da matarsa ba ta da lafiya, jiya yake gaya mana an mata aiki a yau, Allah ta'ala ya ba ta lafiya. Haka ɗaya daga cikin ƴan uwa Malam Sanusi, matarsa tana gab da haihuwa, ya nemi Allah ta'ala sauke ta lafiya. Sannan wannan shi ma yana neman addu'a ga ƴan uwa musulmai akan matsaloli na Harkokin yau da kullum Allah ta'ala ya ba su mafita. Wanda suke ba da gudunmuwar sadakar dabino da abinci, Allah ta'ala ya ba su lada ya sanya a mizani. Allahumma izil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana warhamna idha sirna ilayka. Allahumma taqabbal minna, Allahumma taqabbal minna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wansurna wa la tansur alaina, wamkur lana wa la tamkur alaina, wa kullana wa la takun alaina برحمتك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.